Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, wanda daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ina tsaye sai ga wani daga cikin malaman Yahudawa ya zo gurin manzan Allah, buɗar bakinsa sai ya ce, "Ya Muhammad." Ya ce, "Fadda fa'atuhu daf'atan kada an yi sura minha." Ya ce da ya kwala wa annabi kira da irin wannan sunan, sai na tankaɗe shi tankaɗar da har ya kusa ya faɗi. Faƙala, sai wannan bai Yahuda ya ce wannan sahabi, "Lima da fa'atani, mene ma ka tankaɗe ni?" Sai ya ce, "Lima tusammihi, lima la tusammihi bi rasulillahi? Dan me yasa ba za ka ce masa ya rasulullahi ba, za ka ce masa ya Muhammad?" Sai ya ce, "Sammaituhu bima sammahu bihi ahluhu, na kira shi ne da sunan da iyayensa ko abin nan ahalinsa, mutanen gidansa, ‘ya'yansa, matansa da sauran shi yasa, ma'ana an saka masa wannan sunan, shi yasa na kira shi." Manzon Allah yana jin haka sai ya ce, "Na'am, wannan suna shine sunan da aka yanka rago ko sunan da aka raɗa mu Muhammad." Sai wannan bai Yahuda ya ce, "Inni sa'ilu, na zo da tambayoyi ne, amma ina fata za ka amsa min tambayoyina." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, "Ayan fa'uka in haddastuka? Idan na baka labarin tambayar ka, na baka amsa, za ta amfanar da kai?" Kala, sai wannan bai Yahuda ya ce, "Kunnuwa na dai suna ji kuma idanuna suna kallo. Ma'ana idan ka faɗi magana, in gaskiya ne zan gane, idan ma ba gaskiya ka faɗa min ba zan gane, kai dai zan ma tambaya ka ban amsa." Sai manzo Allah ya ce, "Sal." A wata ruwaya aka ce fana kata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi'udin ala yadihi ko fi yadihi, sai annabi ya ɗan yi tono haka da wani itace a hannun shi a ƙasa, ya karci ƙasa. Faƙala, sai ya ce, "Sal, i tambayar ka." Faƙala, sai wannan bai Yahuda ya ce wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, "Ainan nasu yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar? Ina mutane za su kasance a ranar da Allah zai canja ƙasa ba wannan ƙasar ba, kuma za a bayyana a gaban Allah subhanahu wa ta'ala?" Domin idan aka ce za a naɗa ƙasar nan, jama'a, kai kanka ya kamata kai tambaya, ina muke a lokacin? Dan duk duniya akan me ake? Akan ƙasa. Sai kuma Allah ya ce kiyama in ta tashi zai naɗa wannan ƙasar, zai canja ta da wata. Ita wannan a naɗe ta kamar tabarma ne ta yi datti. Jama'a, kai, Allah da iko yake. Yasa in baka san Allah ba akwai aiki wallahi. Jama'a, mu san Allah, mu shiga mu fita mu san Allah da irin ayyukan Allah da ƙudurar Allah da iradarsa da buwayarsa da mulkinsa da tsare-tsarensa da yadda yake gudanar da al'amuransa. Wannan yana ƙara mana imani da Allah. Da haka wannan bai hude ya ce, "Zan ma tambaya." A wata ruwaya ma cewa yayi, babu wanda zai san wannan tambayar da zan maka sai nabi min anbiya illahi, sai idan mutum annabi ne daga cikin annabawan Allah. Don haka amsar da za ka ban ita zai sa in gane lalle kai annabi ne ko ba manzan Allah ba ne ke. Sai ta ina mutane suke a lokacin da Allah zai canja wannan ƙasar ba waccar ƙasar ba, ina mutane suke? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fi zulmatin dunal jisiri, suna cikin wani duhu a bayan wata gada. Ina fata an fahimci magana. Suna cikin wata duhuwa a bayan wata gada. To za ka tambaya ka ce, to duhuwar da gadar su kuma akan me suke? Ba ruwanka da wannan tambayar, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ina fata an fahimci magana. Suna cikin wani duhu a bayan wata gada. Allah kawai ka amsa, Allah ya faɗa haka, annabi ya ba da labari, haka abin yake. Sai wannan bai Yahudi ya sake cewa annabi Muhammadu, manhum awwalu ijazatan, su wane ne za su haura wannan gadar a karan farko? Sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake ce masa, fuqara'ul muhajirina, talakawa mutanen Makka su za su fara ƙetare wannan gada. Sai wannan bai Yahudi ya sake cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, menene abincin da za su fara ci idan sun tsallake zuwa aljanna? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ziyadatu kabidin nuni, wata hanta ta kifin nun shi za su fara ci. Sai wannan bai Yahudi ya ce masa, to in sun ci wannan da safe, da rana kuma me za a yanka masu ci? Sai manzon Allah ya ce, thaurul jannati, Wato wani sa ne a cikin aljanna. Kai, ni dai ina sha'awar cin sannan, billahi allazi la ilaha illa wallahi Allah ka ciyar da mu wannan sa. Manzo Allah ya ce za a yanka wani sa ne a cikin aljanna, a soye musu naman su cinye shi. Sai wannan bai Yahuda ya sake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce to bayan sun ci wannan kuma sun ci santar kifin nan, me kuma za su ɗora a kansa na sha? Sai manzan Allah ya ce ainun fiha tusamma Salsabila. Wani marmaro ne na ruwa wanda ake kiransa menene? Salsabil. Salsabil. Ya Allah ka shayar da mu wannan ruwa salsabil. Wallahi yanzu da ake dab da shan ruwan nan, har na ji na fara haɗe yawo, billahi da Allah kai baka ji kwaɗayinsa ba da Allah. Ina fata an fahimta. Ainan fiha tusamma Salsabila. Sai wannan bai huɗu ya sake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce to ga wata tambaya wanda ita ne za ta zama wataƙila ta ƙarshe, amma ina ƙara tabbatar ma ba mai ba da amsa a kanta idan ba annabi daga cikin annabawa ba ko manzo daga cikin manzanni. Ya ce ya ake yi ake haihuwar ɗa namiji ko ake haihuwar ƴa mace? Kaga dai wannan ko likitan likitoci bai isa ya amsa ba, ko shugaban doktocin duniya ka masa tambaya akan wannan, Allah bai isa ya baka amsa ba. In kuma kaga ya ba da amsa, to satar amsa shi ma yayyo, ya ɗauko ta ne daga Annabi Muhammadu, amma iliminsa wallahi bai isa ya gane da shi wannan ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka samu saduwa tsakanin ɗa namiji da ya mace, idan ruwan maniyin ɗa namiji ya fara zuwa suka zo suka haɗu, sai a samu ɗa namiji. In kuma na ya mace ne fara zuwa, sai a samu menene? Ya mace. Wannan bai hude da ya gama wannan tambaye sai ya ce kai gaskiya ya manzan Allah, ashhadu an la ilaha illa anta, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Da ya juya ya tafi, sai Annabi Muhammadu ya ce wa sahabbai, ya ce kun ga lokacin da ya zo yake wannan tambayoyin? Suka ce ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, babu amsa ɗaya da na sani. Ya ce amma yana fara tambayar sai mala'ika ya dinga zuwa min da amsa ina bashi. In yayi tambayar sai ya ban amsa sai in bashi. Ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u, nabiyyun bi ghairi wahayi la yatasarrafu. Annabin da in ba da wahayi ba baya juyuwa. Ya ku yan uwana musulmi, annabin da in ba da wahayi ba ba a sarrafa shi. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, allamahu shadidul quwa. Wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane wannan maganar da kyau ko? Muhalli shahid ɗinmu a hadisin shine maganar da muka ɗauko na maganar kiyama, cewa ranar da za a canza wannan ƙasa ba wannan ƙasar ba, a ainihin wato shimfiɗa wata daban. Shine manzan Allah ya ce jama'a a lokacin suna wani cikin wata duhuwa a gefen wata gada, da ni da kai ba wanda ya san ina ne wannan gurin sai Allah. Ai ko a nan duniya ne kaga ana wadaƙa da wani, kaga babu laifinka a ciki, ko sai ka ji kana cewa faɗan da ba ruwanka daɗin kallo gare shi. Ko ba haka ba ne jama'a? Saboda kaga ana watan gaririya da wani kuma kai ba kes ɗinka a ciki. To a kiyama ma haka ake so kaga ana wajaujawa da arna jama'a, amma kai kana gefe kana shan kallo. Allah ka sa mana daga cikin wanda za mu kalli yadda ake azaba, ba waɗanda za a yi wa azaba ba. Ya Allah, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani. Dan haka subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin wannan ainihin wato.